Ka san matuƙar baka san Allah ba, wallahi ba za ka taɓa bautawa Allah ba. Bari in yi muku misali. Mutumin duk da bai san Allah ba, ko tsoron Allah baya ji. Wanda ya san Allah shi yake tsoron Allah, shi yake bautawa Allah. Wanda ya fi sanin Allah daga cikin mutane ya fi kowa tsoron Allah. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa tsoron Allah. Hadisi sahihi ya zo cikin Sunan Nasa'i game da sallar kisfewar rana. Yinin da rana ta kisfe, annabi ya tafi zai ɗauko mayafi. Mayafi zai ɗauko, za a je a yi sallar kisfewar rana, salatul kusuf. Sai ya ruɗe, sai jawo riga, sai da aka biyo shi da mayafi. Annabi yana kuka, ya zo ya kabbarta sallah. In ya tafi zai sujuda, sai ya fashe da kuka, ya ce, ya Allah, ba ka yi alkawarin ba za ka hallaka al'ummata ba matuƙar ina cikinsu? Ya Allah, ai ina nan cikinsu. Ya Allah, ba ka yi alkawarin ba za ka hallaka al'ummata ba matuƙar suna istighfari? Ya Allah, ai muna istighfari. Sannan sai annabi sai faɗi ya sujuda. Saboda Allah ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ba yadda Allah zai wa al'umma azaba matuƙar annabi na ciki. Matukar ko annabi baya nan, matuƙar ana istighfari, Allah ba zai saukar da azaba ba. Amma a nan duniya, a lahira fa, sai Allah ya ce wa malahum Allah yu'adhibahum Allah. Me zai hana Allah ya musu azaba ainihin a kiyama? Wa hum yasudduna anil masjidil harami. Bayan suna hana mutane ziyarar ɗakin Allah mai tsarki, ɗakin Ka'aba. Wa ma kanu auliya'a, wa ma kanu auliya'u. Su kuma ba masoya Allah ba ne, ba masoya ɗakin Ka'aba ba ne. To waɗannan ayoyi sai suke tabbatar mana da cewa Allah ba zai azabtar da mutane ba matuƙar annabi na ciki. Amma duk da haka tsoron Allah annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa da rana ta kisfe sai ya ruɗe. Me yasa? Ya san Allah, to ya fi kowa jin tsoron Allah. Misalin da na ce zan mana shine wani misali da malamai suke. Aka ce yara ne suka ɓata, iyayensu suka wuni neman su, tun safe ake neman su har almuru. Can sai iyayen suka jiyo muryar 'ya'yansu, ashe ga su can suna wasa da zaki. Zaki ya kwanta, shi da matar shi suna hutawa. Yara suka zo suna ta wasa da gemun zaki da bakin shi da hancin shi, suna ta saka baki hannu a bakin shi. Matar zaki ta ce, ranka ya daɗe, waɗannan yara ba za ka hana su ba, suna ta wasa da gemun ka, ga ka babban mutum. Ya ce, ki rabu da su, ba su san ni ba ne. Rabu da su kawai, ba su san ni ba ne, ba su san kowaye ba, don haka ba su su gama wasan sai su yi tafiyar su. Ta ce to shikenan. Ana cikin haka sai iyayen suka jiyo muryar 'ya'yansu suna kakawa suna wasa. Da iyayen suka shawo kwana sai suka ce, la, ga yara, alhamdulillah. Sai suka hangi zaki, sai suka kwashe da gudu, sun manta da 'ya'yan nasu. Sai ya ce, kin ga waɗanda suka sanni, kin ga su ba su matso ba ma, amma sun gudu daga nesa. Mun gane wannan da kyau? To wanda ya san Allah shi ya fi kowa tsoron Allah. Don haka kai babba da ka san zaki, kai kake tsoron zaki, yaro bai san zaki ba, don haka bai jin tsoron shi. Idan an taɓa yi wa yaro kaciya, in ka jawo shi kana wasa wuƙa ka ce zuwa kaciya, sai kwashe da gudu. Duk alherin da zai samu a wurin ya haƙura, saboda ya san kaciya, don haka yake tsoronta. In an taɓa mishi allura ko tsinke ka ɗaga ka ce zo kawo duwawunka, sai ga ya gudu. Amma in ba a taɓa mishi allura ban ka ce zo maka allura, sai ga ya miƙo jikin. Bai santa ba, don haka baya tsoronta. Misali, dalilin da yasa ne muku wannan misali, saboda misali na daga cikin hanyoyin da Allah yake bi ya shiryar da mutane ko da cikin Alkur'ani. Misali na daga cikin hanyoyin da manzon Allah yake bi ya shiryar da mutane ko da a cikin hadisi. Har ranar alkiyama in Allah ya azabtar da kafirai, ya azabtar da su, ya azabtar da su, sai ya ce wa darabna lakumul amsal. Har misali mun buga muku dan ku fahimta, amma kuka ki fahimta. Na yi muku wannan misali ne don ku fahimci ashe ba yadda za a yi ka ji tsoron Allah in baka san Allah ba. To in har